Sai ya sami yarda Ubangijin shi. Kana umarnin 'ya'yanka da sallah, da matanka da iyalanka. Allah ya ce wa'amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka umarci iyalanka da sallah, kai ma ka daure akan ita yin sallah. In ka ce mataka ta yi sallah, in ka fita masallaci, in ka dawo ba shiru za ka yi ba, sai ka ce kin yi sallar? In ta ce sannan hankali ya kwanta. In ba te ba, yadda ka san kake tasa yaro ya tafi makarantar boko da safe ko ya tafi islamiyya, haka za ka tasa ta gaba sai ta tashi ta yi sallar. In ba haka ba, taka sallar da ka je kayo a masallaci sai ta zama aikin banza. Domin jarabawa ce aka ce sai ka ci mathematics 50, ka ci English 50, in ba haka ba za a ɗauke ka ba. Misali, sai ka ci mathematics 50 amma sai ka ci English 0, shin za a ɗauke ka? Aha, yadda aka ce ka yi sallah, haka aka ce ka umarci matarka da sallah. Idan ka yi sallah baka umarci matarka da yin sallah ba, taka sallah ba ta da amfani. Domin wanda ya ce ka yi sallar da ka tafi kayo, shi ne kuma ya ce ka ce matarka da 'ya'yanka su. Daga sanda kake da ɗa ko 'ya, in suka kai shekara 7, wajibi ne ka sa su su yi sallar, ko da su sallar a kansu mustahabbi ce, amma kai dole ne a kanka ka ce su yi. Haka hadisi ya zo sahihi cikin Sunan Abi Dauda, annabi ya ce ku umarci 'ya'yanku da yin sallah suna shekara 7, in sun kai shekara 10 sun iya a buge su. Ai yaro in ya yin assignment ɗin makaranta ko homework ana dukan shi ko? Eh, to wannan dokar teacher ce, wannan kuma dokar manzon Allah ce. Ka taɓa dukan yaron ka a yana shekara 10 ya ƙi yin sallah? Haka tsarin yake, matakai uku ne. Yana shekara 7 a umarce shi ya sallah. In ya kai shekara 10 ya ƙi, a dakai. In ya balaga ya ƙi, sai a yanka shi. Ƙa'ida kenan. Ya balaga ya ƙi yin sallah, sai a kashe shi. Ya kai shekara 10 ya ƙi, a dakai. Ba duka ne zaka kulla ƙofa ana jawo akwati ana maka mishi aka makota, a'a, ba irin duka wanda yake na barazana. Dukan barazana in ka kware game da tarbiyya wani lokacin ya fi duka na jiki. Manzo Allah ya ce ka samu bulala ka rataye a gidanka. Bulalan nan yara suna kallon ta, uwar gida na kallo, amarya na kallo, ta uku na, kowa na kallo, amma ba wanda ya taɓa sanin zaƙinta ko ɗacinta. Ran da duk wani ya mummunan laifi sai ka ɗauko bulalan nan sai ku rufa da gudu. Ba shaɗa mai za ka yi ba, sai ka watsa bulalar ta shallake shi can, ya je ya ƙetare ta. Sai ka ji ya ce wallahi yau da ƙyar na sha. To ba zai sake sakaci game da sallah ba. Kaga baka da kai ba ma, firgita shi kai, saboda bulala ga ta kullum tana salati a kansa suna gani, ba san me take cewa ba. Ina fatan mun gane. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. To Annabi Isma'ila kaji,